صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله كشف الدجى بضياعه ورعى براعي عدله وشفى القلوب بنوره ورعى الإله بعينه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله أحببت أشرف خلقه فقد اهتززت بمدهه والأنبياء من قبله والله تحت لوائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi, manya da yara, maza da mata masu sauraronmu, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa ainihi, gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma, wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillahi, idan ba ku manta ba, a jiya mun yi magana akan makaman addini guda uku: Islam, Iman, Ihsan. Muka gaya muku cewa musulunci yana da masaukai, ɗakuna guda uku a cikinsa. Akwai ɗakin tuba, akwai ɗakin istiƙama, akwai ɗakin taƙawa. Imani yana da masaukai guda uku a cikinsa. Akwai ɗakin gaskiya, akwai ɗakin ikilasi, akwai ɗakin ɗumanina. Ihsani yana da masaukai guda uku a cikinsa. Akwai ɗakin muraƙaba, akwai ɗakin mushahada, akwai ɗakin ma'arifa. Idan mai sauraro ya natsu ya saurara da kyau, zai gane cewa ashe neman ilimi wajibi ne ga musulmi namiji da mace, domin ya samu fahimtar a ina yake, ko kuma ya samu fahimtar daga ina ya taho, a ina yake, kuma ina zai je. Inda ka taho nan ake cewa shari'a, inda kake nan ake kira ɗariƙa, inda za ka tafi nan ne haƙiƙa. Wato ka ɗauka cewa daga shari'a ka taho, ka tsaya a ɗariƙa kana huta, za ka wuce haƙiƙa, shine saduwa da Allah. Saboda haka neman ilimin waɗannan makamai guda uku da waɗannan masaukai guda tara wajibi ne. Akan wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. A wata riwaya, ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa talibul ilmi yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta alhitanu fil bahr. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi namiji da kuma musulma ta mace. Mai neman ilimi kowane abu yana nema masa gafara, dukkan halittun Allah suna nema masa gafara, hatta kifaye da ke cikin ruwa. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi udulbul ilma walau bisin fa inna talabal ilmi faridatun ala kulli muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi ilimi koda a birnin Sin, wato koda China za ku tafi neman ilimi, ku je ku nemi ilimi, domin neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi namiji da musulma ta mace. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan mai karantar da ilimi din, yana cewa muallimul khairi yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hutu fil bahr. Mai karantar da mutane alkhairi, mai sanar da mutane alkhairi, dukkan halittun Allah suna nema masa gafara hatta kifin da ke cikin ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa domin mu san girman ilimi da kuma aikin alkhairi. Yana cewa iza matal insanu in qata amaluhu illa min salasati ashiya.
Min sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'ula. Yace idan mutum ya mutu, duka ayyukansa ya ƙare, ya yanki, sai dai ayyuka guda uku in Allah masa muwafaƙa ya yi su, to waɗannan ba sa yankewa ko da ya mutu. Abu na farko shine sadaka mai gudana, kamar masallaci, kamar makaranta, kamar rijiyoyi, kamar bohol ko gidan marayu da makamantansu, ko kuma ilimi da ya karantar wanda ake amfana da shi bayan wafatinsa. Ya karantar da ilimai na Alƙur'ani, na hadisi, na fiƙihu da sauransu, kuma ana ta amfana da wannan ilimi. Ko da ilimin sana'a ne ya koya ma wani, wannan mutumin ya iya har ya samu arziki, yana ci da iyalansa, yi aure, yi gida, yana ci da iyalai, yana taimakon marayu da talakawa, zai samu sakamako a ciki. Aw waladin salihin ya lahu, ko kuma ya haifi ɗa na gari wanda duk sanda ya sallah yana masa addu'a. To waɗannan abubuwa guda uku ba sa yankewa ko da me shi ya mutu. An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, addallu alal khairi kafa'ilihi, mai shiryar da mutane bisa aikin alkhairi kamar wanda ya aikata shi ne. Ko da baka yi alheri baka koya mutane alkhairi, in sun yi za a baka lada irin nasu. A wata riwaya, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi, wanda ya shiryar da bayi ko ya shiryar da wani mahaluki akan aikata aikin alkhairi, to za a bashi lada kwatankwacin wanda ya aikata alkhairi. A wata riwaya ta Abi Darda'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi, al'alimu wal muta'allimu sharikani, wal muta'allimu wal mustami'u sharikani, wad dallu alal khairi wa fa'iluhu sharikani. Yace da malami da ɗalibi abokan juna ne, sun yi tarayya wurin aikata alkhairi. Abinda aka ba malami shi za a ba ɗalibi. Sannan da ɗalibi mai neman ilimi da wanda ya kasa kunne shi kuma yana sauraro, su kuma abokan juna ne, su ma za a ba su lada iri ɗaya. Sannan da wanda ya shiryar da bawa, ya shiryar da wani mahaluki a bisa aikin alkhairi, to su ma abokan juna ne, da wanda ya alherin da wanda ya koya masa alherin za a ba su lada iri ɗaya. Shine wani bawan Allah yake cewa, al'ilmu yanhadu bil khasisi ila al'ula wal jahlu yabqudu bil fatal mansubi. Wai ilimi yana zabarar da wulaƙantacce wanda ba kowa ba, yanzu yanzu sai i cilla shi sama, sai ka ga wanda ba kowa ba ya zama babban mutum maɗaukaki, iyayensa ba kowa ba, danginsa ba kowa ba, shi ba komai ba, amma ilimi ya ɗaga shi ya zama yadda ka san tauraro, sai ka ɗaga kanka za ka gan shi. Amma jahilci yana durƙusar da saurayi ɗan dangi wanda yake ɗan manyan mutane, ɗan babban gida, iyayensa manyan bayan Allah, amma jahilci zai durƙusar da shi ya mai da shi ƙasƙantacce. Saboda ka samari da ‘yan mata mu lura da kyau, duk ƙasƙancin gidanku, duk ƙasƙancin iyayenka, duk jahilcinsu, in kai himma ka nemi ilimi, sai ka dawo da tarihin gidanku ya zama daga kanka za a fara, sai ya zama daraja ya samu iyayenka, daraja ya samu danginka, daraja ya samu gidanku. Haka shi kuma jahilci yana kashe gida, iyayenka manya, kakanninka manya, amma sun rasu, kai kayi ƙiuya, daga kanka tarihin gidanku ya mutu. Allah shi kyauta. Alaihi salatu wassalam yana faɗi, yana cewa ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrallahi wa ma walahu. Duniya tsinanniya ce la'antacciya, Allah ya la'anci duniya, ya la'anci abin da ke cikinta. Abu biyu ne Allah bai la'anta ba, zikiri da masu zikiri, sai kuma mu'alliman au muta'alliman, malami mai karantar da ilimi ko kuma ɗalibi mai koyon ilimi. A wata riwaya, zikiri da masu zikiri, da ilimi da masu neman ilimi. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun aliman aw muta'alliman aw muhibban aw muttabi'an wala takunil khamisa fatahalika. Kai ƙoƙari ka zama malami ko kuma ɗalibi mai neman ilimi, ko kuma ka zama masoyi na ilimi da masu ilimi, ko kuma ka zama mai biyayya gare su, amma kar ka zama na biyar sai ka halaka. Wato jahili, maƙiyin ilimi, maƙiyin malamai, sannan mai girman kai akan yabi malamai. To in ka zama na biyar ka halaka, kai ba malami ba, kai ba masoyin ilimi ba, kai ba mai sallama wa malamai ba.
Ga jahilci, ga ƙiyayya, ga inkari, zulumatun ba'dha fawqa ba'd, ta ko ina ka haɗu da duhu a rayuwanka. Sayyidi Umar bin Abdul Aziz, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wai in istada'ata fakun aliman, fa in lam tastadi fakun muta'alliman, wa in lam tastadi fa ahibbahum, wa in lam tastadi fala tabghadhum. Yace idan zaka iya kai ƙoƙari ka zama malami, idan ka kasa kai ƙoƙari ka zama ɗalibin ilimi, idan ka kasa to kai ƙoƙari ka so malami ka so ɗalibi, idan ka kasa to shawara ta ƙarshe kar ka ƙi su, kar ka yi gaba da su. Mawaƙi yana cewa mal fakharu illa li ahli ilmi innahumu ala al-huda liman istahda adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abadan annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Yace babu wani abin alfahari fa, duk wani abu da kake gani wani yana takama da shi, yana takama da holoko ne, ba abin takama da ya kai ilimi. Babu wani abin alfahari sai face yana hannun ma'abota ilimi, domin su malamai su ne masu shiryarwa a bisa tafarkin shiriya ga dukkan mai neman shiriya. Wato daraja da martaba ta kowane irin mutum yana samu ne da abin da ya ƙware ya iya. To su kuwa jahilai da ba su iya komai ba, sai suka zama abokan gaba makiya ga ma'abota ilimi. Saboda haka ɗan uwana musulmi, kai ƙoƙari ka nemi ilimi ka rayu da shi har abada, domin kuwa mutane da kake ganin su matattu ne ko da suna numfashi, amma ma'abota ilimi rayayyu ne ko da an binne su a kabarinsu. Sannan kuma bayan nan ana so idan ka nemi ilimi ka amfanar da ilimi ɗin, kar ka tara ilimi ka ɓoye, domin ilimi kala biyu ne, akwai na bayyanawa akwai kuma na ɓoyewa. Kamar yadda Abi Huraira Allah ya ƙara mar yadda ya faɗi cewa akhastu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wi'a aini, na karɓi ƙwarrai biyu na ilimi a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙwarya na farko na buɗe baki na yayyafa wa al'umman musulmi, shi yasa da ka buɗe hadisi zaka dinga ji an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yace wancan shi kuwa na kulle bakinsa kuma na ɓoye. Aka ce dan me ka ya kai ce a wannan ba ilimin faɗa ba ne, ilimi ne na mu'amala da Allah. Akwai ilimin ibada wanda ake so ka koya wa bayi, ilimin ladabi, ilimin ibada, ilimin sana'a ka koyar da bayi. Amma ilimin da za ka yi mu'amala tsakaninka da Allah, ka sami yardar Allah, wanda yake ana kiransa ilmul ma'rifatu billah, to wannan ba ilimi ba ne da ake yin magana, domin annabi cewa akhaza alayyal ahda bikitmanihi, akhaza alayyal ahda bikitmanihi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man su'ila an ilmin fakatamahu jaa yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nari. Duk mutumin da aka tambaye shi akan wani ilimi wanda ya sani, kuma ilimin ya shafi al'umma, kuma ilimin ana da buƙatuwa ya zuwa gare shi, sai ya ɓoye wannan ilimi bai isar da shi ba, to zai zo ranar alkiyama abin yi wa ragama da linzami na wuta. A wata riwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allah bil jamin min narin yawmal qiyama. Duk wanda aka tambaye shi game da wani ilimi wanda ya shafi bayi, wanda zai amfanar da bayi, sai ya ɓoye wannan ilimi, to Allah tabaraka ta'ala zai sa mala'iku su ɗaura masa linzami na daga wuta ranar tashin alkiyama. A wata riwaya, ma min rajulin hafiza ilman fasu ila anhu fakatamahu illa ja'a yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nari. Babu wani mutum da zai haddace wani ilimi mai amfani ga bayi, sai a tambaye shi wannan ilimi ya ɓoye bai faɗe shi ba, sai face ya zo ranar tashin alkiyama abin yi wa ragama da linzami na daga wuta. Sannan alayhi salatu wassalam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini, wanda duk Allah yake nufinsa da alkhairi a cikin bayi, to zai fahimtar da shi ilimin addini. Shi yasa ilimin fiqihu yafi kowane ilimi muhimmanci. Ilimin fiqihu shine farko. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allah bi abdin khairan faqahu fid dini. Idan Allah yana nufin bawa da alkhairi, sai ya fahimtar da shi a cikin addini, ya sanar da shi addini.
A wata riwaya, iza arada Allah bi abdin khairan ja'ala fi salasa kilalin faqihuhu fi dini wa zahadahu fi dunya wa bassarahu uyubahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ta'ala yana nufin bawa da alkhairi, sai ya sanya ɗabi'u guda uku a cikin wannan bawa. Ɗabi'a ta farko, sai Allah ya bashi ilimi, wato sai Allah ya sanar da shi addini, sai Allah ya fahimtar da shi addini. Ɗabi'a ta biyu, sai Allah ya sa masa gudun duniya. Ɗabi'a ta uku, sai Allah ya hana shi ganin aibin mutane, sai ya riƙa ganin aibin kansa. Kafin ya mutu sai ya gyara komai nashi, sai ya haɗu da Allah lami lafiya. Amma wanda Allah baya nufinsa da alkhairi, to sai ya sa masa ɗabi'u uku, sai ya sa masa jahilci a cikin addini, sai ya sa masa kwaɗayin duniya, sai ya sa masa ganin aibin mutane, ya ta zagin su har ya mutu. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa fadalul mu'minil alimi alal mu'minil abidi 70 daraja. Falalar da ke tsakanin mumini malami akan mumini mai ibada daraja daraja har 70 ne. Tsakanin mumini malami da mumini abidi mai bautan Allah akwai daraja 70 tsakaninsu. An karɓo daga Jabiru ɗan Abdullahi yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yab'asullahu al-alima wal abida fa yuqalu lil abidi udkhulil janna wa yuqalu lil alimi ishfa' lin nas kama ahsanta adabahum. Allah ta'ala zai tashi mutum biyu ranar alkiyama, ɗaya malami, ɗaya mai ibada. Wannan malami ne mumini ne, wannan mumini ne mai bautan Allah. Sai Allah ya ce wa wannan mai yawan ibada, ya ka tsaya, wuce ka shiga aljanna kawai. Sai kawai ya wuce abin shi, sai ya shige aljanna. Shi kuwa malami sai Allah ya ce masa, a kar ka wuce, ka tsaya ka ceci mutanen da ka gyara halayensu, ka tsaya ka cece su, yadda ka taimake su a duniya ka ba su ilimi, to kuma sun samu matsaloli, to tsaya ka dudduba ka cece su ka wuce da su aljanna. An karbo daga Abi Zarril Gifari, Allah ya ƙara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anta gaduwa fatata allama baban min al-ilmi khairul laka min an tusalliya mi'ata raka'atin. Wallahi da ka wayi gari kana neman babi ɗaya daga babi babi na ilimi na addini, shi ya fi maka alkhairi da ka shige ɗaki ka miƙe kai sallah nafila raka 100. Neman ilimi ya fi wannan. Sannan yana cewa iza ja al-mautu ɗalibal ilmi wa huwa ala tilkal hali mata shahidan. Idan mutuwa ta zo wa mai neman ilimi yana kan halin neman ilimi, to in ya mutu ya mutu shahidi. Sannan yana cewa ɗalabul ilmi abdal minas salatin nafilati, neman ilimi ya fi falala daga yin sallan nafila. Sannan Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya rawaici hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa faqihun wahidun ashaddu ala shaytani min alfi abidin. Faqihi ɗaya, malamin fiqihu, masanin addini ƙwaya ɗaya, ya fi tsananin wahalar da shaiɗan daga musulmi mai yawan ibada har guda 1000. Shaiɗan baya jin wahalar ɓatar da musulmi 1000 kamar yadda yake jin wahala akan ya ɓatar da malami ƙwaya ɗaya. Jahili 1000 mai ibada bai ba shaiɗan wahala kamar yadda malami ɗaya mai zaman majalisa yake wahalar da shi. Shi yasa ya zo a riwayar Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli shay'in imadun wa imadu hadha ad-dini al-fiqhu wa ma ubida Allahu bi shay'in abdala min fiqhin fi ad-dini wala faqihun wahidun ashaddu ala shaytani min alfi abidin. Yace kowane abu yana da ginshiki, kowane abu yana da ginshiki, amma ginshikin wannan addini shine fiqihu, shine ilimi. Ba a taɓa bautawa Allah da wani abu mafi falala da ya kai fiqihu a cikin addini ba, bai kai ilimin sanin addini ba. Ba wata ibada da za yi wa Allah da ya kai ilimin fiqihu, sanin addini. Ya ce wallahi malamin fiqihu ƙwaya ɗaya ya fi tsananin wahalar da shaiɗan a wurin halakarwa daga mai ibada 1000. Malami ƙwaya ɗaya wanda yake zaune baya ibada, yana zaman dandali, ya fi wanda jahili ne a masallaci ƙwaya 1000. Shaiɗan zai shiga masallacin ya ɓatar da dubun dukansu cikin ƙanƙanin lokaci, amma ba zai iya halakar da malami a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Sannan an rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wata rana Iblis ya tara shaiɗanu, sai ya ce kowa ya tambaya. Sai shaiɗanu suka tambayi Iblis, sai suka ce masa, ya sayi dana malana naraka tafrahu bi mautil alimi ma la tafrahu bi mautil abidi. Wai ya aka yi muke gani idan malami ya mutu sai ka dinga jin daɗi, kana shewa, kana annashuwa, saɓanin idan aka ce wani bawa mai yawan ibada ya mutu sai muga baka ji daɗi kamar yadda idan malami ya mutu kake jin daɗi ba. Sai ya ce ba zan ba ku amsa ba, ku zo mu je ku ga abin a aikace. Sai ya janyo su, suka zo sai suka samu wani bawan Allah, jahili ne amma mai yawan ibada, yana cikin masallaci a tsaye yana sallah. Shikenan sai shaidan ya rikida, sai suka je suka same shi bayan ya idar da sallah. Sai shaidan sai ya ce masa, a tambaya ce da mu. Sai ya ce menene tambayar? Sai shaidan ya ce hali ya qadiru rabbuka an yaj'ala ad-dunya fi jawfi baidati. Da Allah ya wali, da Allah tambaya ce da mu, wai shin Ubangijinka zai iya dunkule duniya ya saka a cikin kwai? Sai kawai shi wannan jahili mai ibada sai ya ce ya kai, da Allah wani irin magana ne wannan, yaushe wannan zai yiwu, yaushe wannan zai yiwu, da Allah wani irin magana ne wannan. Duniya wasa ce, duniya wasa ce, yaushe za a ci a dunkule duniya a saka ta a cikin kwai, kwai ɗan ƙarami? Sai shedan sai ya kalli shedanu sai ya ce a taraunahu, kun ga jahili ko, kun gan shi ko, kun gan shi ko, kafara fi sa'atin, a cikin minti ɗaya ya kafirta, daga tambaya har ya kafirta, yana tabauta wanda bai san shi ba, kawai dan a ɗauki duniya a saka ta a cikin kwai har ya zama wani aiki a wurin jahili, ga ibada amma bai san Allah. Sai ya ce to ku tashi mu je. Sai suka tafi wurin wani malami, sai suka same shi a da'irar 'yan majalisa, ana tafira, yana ta magana ana dariya, yana tafira da abokansa ana dariya. Shikenan sai suka shiga sai suka ce, ala gafarta malam, dama tambaya ce da mu. Ya ce ina jin ku, bismillah. Sai suka ce hali ya ƙadiru rabbuka an ya ja'ala duniya fi jawfi baidati, washin Ubangijinka yana da ikon da zai iya dunkule duniya ya saka ta a cikin kwai? Sai wannan malami sai ce wannan shi yafi komai sauƙi, wannan shi yafi komai sauƙi a cikin aikin Allah. Sai shaidan ya ce masa wa kaifa, to idan zai yi hakan ya zai yi? Sai malamin ya ce ai iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, kawai ku tafi na sallame ku. Idan Allah ya nufi zai yi abu kawai cewa zai da abin kasance kawai sai ya kasance kawai shikenan, saboda haka ba ruwanmu a ciki, je ka abin na sallame. Sai shaidan ya ce a tarauna, a tarauna zalika, kun gani, kun gani, kun ga wancan yana ta ibada amma sakarai daga tambaya ɗaya ya halaka, wannan kuma kun gan shi yana ta taɓara amma tambaya ɗaya gashi ya fito da Allah fili. Akan wannan ne Umar bin Abdul Aziz Allah ya ƙara mar yadda yake cewa man amila fi gairi ilmin kana ma yufsidu aksara mimma yuslihu. Duk mutumin da yake yin aiki ba tare da ilimi ba, to ya sani fa abin da zai ɓata sai ya fi abin da zai gyara yawa. Duk wanda yake yin wani aiki babu ilimi a ciki, to abin da zai ɓata sai ya fi abin da zai gyara yawa. An karɓo daga Anas ibn Malik Allah ya ƙara mar yadda ya ce wata rana wani mutum ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, ya Rasulullahi, ayyul a'mali abdal? Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ina so ka gaya min wai a cikin ayyuka duka wani aiki ne ya fi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ilmu billahi azza wajal, ilimin sanin Allah mai girma da ɗaukaka. Sai ya ce ya Rasulullahi, as'aluka anil amali wa tukhbiruni anil ilmi. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ina tambayan ka aiki fa da ce wani aiki ne yafi, kai ko kana bani labarin ilimi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa inna qalilal amali yanfa'u ma'al ilmi wa inna kasiral amali la yanfa'u ma'al jahli. Yace masa ka sani, ka tambaye ni aiki, na gaya ma ilimi. Dalili, ƙanƙanin aiki yana yin amfani in dai akwai ilimi a ciki, amma aiki mai yawa bai da amfani in dai akwai jahilci a ciki. Shine mawaƙi ke cewa ta'allam iza ma kunta lasta bi alimin falaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu wa inna sagiral qaumi wal ilmu indahu kabirun iza iltaffat alayhi al mahafilu wa inna kabiral qaumi in kana jahilan sagiran iza ruddat ilayhi al masailu.
Ya ce ka nemi ilimi ɗan uwana musulmi, in dai ka san kai ba malami ba ne, to ka daina zagin malamai, ka daina shiga maganar ilimi in ana tattauna akan sha'anin malamai, kar ka sa baki, tashi kawai je ka ka nemi ilimi. Domin kuwa ma'abocin ilimi bai kama da ma'abocin jahilci ba. Yadda ka ga mai ido bai kama da makaho ba, to haka nan jahili bai kama da malami ba, malami bai kama da jahili ba. Domin kuwa idan aka samu ƙaramin mutum a cikin jama'a shine ƙarami, amma kuma ilimi yana wurinsa, to fa shine babbansu. Ba za ka gane shine babba ba sai bagire ya cika da jama'a ana neman wa zai jawabi, sai ya hau mimbari za ka gane duk wanda suke wurin manyan nan yara ne, wannan ƙaramin shine babba. Ya ce domin ka sani, shi kuma babba a cikin jama'a in har ya zama bai da ilimi, jahili ne, to ƙarami ne ba babba ba ne. Ba za ka gane ƙarami ba ne sai an je homar tambaya ya kasa amsawa, za ka gane ashe wannan ƙarami ne. Saboda ka ilimi yana mai da ƙarami babba, jahilci yana mai da babba ƙarami. Sannan alayhi salatu wassalam yana cewa man ja'ahul mautu wa huwa yatlubul ilma li yuhyiya bihil Islama fa bainahu wa bainal anbiya'i fil jannati darajatun wahida. Duk mutumin da mutuwa ta zo masa yana tsakiyar neman ilimi don ya raya addinin musulunci, to ya sani tsakaninsa da tsakanin annabawa a aljanna daraja ɗaya ce kawai, darajar annabta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rahmatullahi ala khulafa'i, rahmatullahi ala khulafa'i, ala khulafa'i rahmatullah. Rahmar Allah ta tabbata a bisa khalifofina, rahmar Allah ta tabbata a bisa khalifofina, a bisa khalifofina rahmar Allah ta tabbata. Sai aka ce wa man khulafa'uka ya Rasulullah, su wane ne khalifofin nan naka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce allazina yuhayyawna sunnati wa yu'allimunaha ibadallah, su ne waɗanda suke raya sunnata suke karantar da ita ga bayin Allah. Yana daga yabo da Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yayi akan darajar ilimi da malamai, yana cewa annasu fi jihati tamsili akfa'u, abuhumu adamun wal ummu hawwa'u, nafasun ka nafasin wa arwahum mushakilatun wa a'zumun khuliqat fihim wa a'da'u, fa in yakul lahum min aslihim hasabun yufakhiruna bihi fatin wal ma'u, mal fadlu illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahda adillau, wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu, walirrijali على الأفعال أسماء, وضد كل امرئ ما كان يجهله, والجاهلون لأهل العلم أعداء. سيدنا علي كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه ya ce mutane da kake gani fa ta ɓangaren kamanceceniya ɗaya suke, ubansu Adamu, uwarsu Hawwa'u, numfashinsu iri ɗaya, rayukansu suna kama da juna, ƙasusuwansu ma iri ɗaya, an halicce su an yi musu gabbai, wannan yana da ido, wance yana da shi, wannan yana da hannu, wance yana da shi, wannan yana da kafa, wannan yana da shi, baki, ido, farji, duka iri ɗaya. Idan har suna da wani abu a cikin asalin tushen halittarsu na daraja wanda suke alfahari da shi, ba su da komai sai abu biyu, ƙasa da ruwa. Daga nan aka yi su, ƙasa da ruwa. Ba su da wani abin alfahari da ya wuce ɗan adam. Duk inda ya kai da alfahari, ka tuna masa asalinsa ƙasa ne da ruwa, ƙarshensa kuma mushe ne. Sai Sayyidina Ali ce babu wata falala tsakanin ‘yan adam sai ga ma'abota ilimi, domin su ma'abota ilimi su ne masu shiryar da bayi a bisa tafarkin shirya ga dukkan mai neman shirya, in ya bi su zai samu. Darajar kowane mutum yana samu ne da abin da ya kasance ya kyautata shi, ya iya shi. Saboda haka mazaje a wurin ayyuka suna da sunaye. Mutane duka iri ɗaya ne, kowa yana samun suna ne. Kaga ɗan adam ɗan adam ne. Wanda ya samu dukiya a cikinsu sai a riƙa kiran shi mawadaci ko mai kuɗi. Wanda ya samu ilimi a cikinsu sai a riƙa kiransa akarmakallahu ko malam wane, amma ba sunansa ba ne, aikin da ya samu ne ya canza mai suna. Hakanan idan mutum ya samu mulki sai a riƙa ce mai yallaɓai, yallaɓai.
Saboda haka idan mun fahimci wannan, to za mu gane aikinmu shi ke ba mu suna. Aikinka shi zai baka suna. In aikinka mai kyau ne, sai ya baka suna mai kyau. Idan aikinka mummuna ne, sai ya baka suna mummuna. Amma banda wannan babu wani abin alfahari. Abin alfahari yana hannun malamai. Saboda haka maƙiyin kowane mutum abin da ya jahilta. Maƙiyin kowane mutum abin da ya jahilta. Saboda haka ke ganin jahilai ba su da abokan gaba sai malamai. Allah ya raba mu da jahilci. An rawaici hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim wahayi ala nabina alaihi salatu wassalam, ya ce da shi, ya Ibrahimu inni alimun uhibbu kulla alimin. Ya kai Ibrahim, ka sani ni masani ne, saboda ka ina son kowane masani kuma. Kamar yadda kake gani malami yana son malami, baya son jahilci. To haka shi kuma jahili yana son jahili ɗan uwansa kuma bai son malami. To haka Allah tabaraka ta'ala ce to ni ne masani kuma ina son dukkan masani. Mawaƙi yana cewa al-ilmu fihi hayatun lil qulubi kama tahayal biladu idza ma massaha al-mataru wal ilmu yajlu al-ama an qalbi sahibihi kama yujli sawada zulmatil qamaru. Yace a cikin ilimi ne ake samun rayuwar zukata. Duk wanda kaga zuciyarsa ta rayu to da ilimi ne. Ilimi ne ya raya wannan zuciya, kamar yadda ka san ruwan sama shi ke raya garuruka. In ba a ruwa ba abinci ba noma, to haka nan idan babu ilimi zuciya za ta zama ba ta da tarbiyya, ba ta da ladabi, sai ya zama babu amfani ga mai zuciyar. Kamar yadda idan babu ruwa a gari to babu gona, ba noma, babu abinci. Shi ilimi yana kau da makanta daga idan zuciyar ma'abocin shi, kamar yadda ka san hasken wata yana gusar da duhun dare yayin da ya bayyana a sama. Kuma yana da kyau ‘yan uwa mu sani, kamar yadda muka faɗi cewa wato tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama Isra'i da Miraji ɗin nan tana gwada mahimmancin neman ilimi. Mahimmancin neman ilimi idan muka kalli wannan tafiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Isra'i da Miraji, Allah yana da ikon da zai zuba masa ilimi a zuciyarsa baki ɗaya, yana da ikon da zai aiko Jibrilu, amma ya tafi da shi, ya ba shi salloli biyar, sannan kuma ya ba shi ilimai guda uku zaɓaɓɓu, ilimin musulunci, ilimin imani, ilimin ihsani. Saboda haka wajibi ɗan uwana musulmi, ‘yar uwata musulma, wajibinmu ne mu nemi ilimi. Mahimmancin neman ilimi a wurinmu shine sanin al'amru wan nahyu wal halalu wal haramu wal hududu wal wa'du wal wa'idu wat tafshir wat tanziru. Shine dalili. Ba wai ana neman ilimi wani dan ayi wa'azi a zazzagi mutane ko a ci zarafin wani ko a jahiltar da wani ko wani abu. A'a, ana neman ilimi ne domin a san me Allah ya umarni a kai, me Allah ya hana, menene halal, menene haram, menene doka iyakar Ubangiji kar a ƙetare, menene alkawarin da Allah ya yi na samun rahama, menene alkawari narko na azaba da Allah ya yi, menene bisharar da Allah ya yi, menene gargaɗin da ya yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a hadisi yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga tafarki ya bi wata hanya domin ya nemi ilimi a cikinsa, to Allah zai shigar da shi hanyar zuwa aljanna a cikin wannan hanya ta neman ilimi. Sannan mu sani ilimi babu aiki hauka ne, aiki babu ilimi baya yiwuwa, ko me yi zai kashe kanshi. Saboda haka yana da kyau mai neman ilimi ya yi niyya tun farkon fara neman ilimi, ya nemi yardar Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin neman ilimi, kuma ya gusar da jahilci daga barin zuciyarsa, kuma da nufin zai raya addinin Allah, ya wanzar da musulunci, domin wanzuwar musulunci baya yiwa sai da ilimi. Musulunci ba zai wanzu ba in babu ilimi. Da ilimi ne musulunci zai wanzu. Shi yasa mawaƙi ke cewa fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassiku wama fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Barna ce babba ga malami masani amma mai keta shari'a. Malami ne mashayi, malami ne mazinaci, malami ne ɗan caca, malami ne magulmaci, malami ne annamimi. To wannan ɓanna ce fa babba.
Amma wanda ya fi shi ɓanna a cikin al'umma shine jahili mai ibada. Malami maɓannaci ɓarna ce babba a cikin al'umma, amma wanda ya fi malami maɓannaci ɓarna a cikin al'umma shine jahili wanda ya riko da ibada. Ya ce, kaga waɗannan mutane guda biyu, da malami mai saɓan Allah da jahili mai ibadar Allah, fitina ce babba a cikin talikai ga duk wanda ya riko da su a cikin addininsa. Duk wanda ke koyi da mutum biyun nan a addini, to zai haɗu da fitina a rayuwarsa. Duk wanda ke koyi da malami mai saɓan Allah ko kuma yake koyi da jahili mai bautan Allah, to zai haɗu da fitina a cikin addininsa. Mafi girman mahimmancin neman ilimi shine tsoron Allah, shine tsoron Allah. Domin mafificin ilimi shine ilimin da yake samar da tsoron Allah a cikin zuciyar mai shi. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabi malamai ne ba da tarin iliminsu ba, da tsoron Allah, da tsoron da suke masa ya yabe su. Inna ma yakhshallaha min ibadihi al'ulama'u. Kaɗai dai a cikin bayin Allah waɗanda suke tsoron Allah su ne malamai. Kamar dai ka ce banda malamai ba wani mai tsoron Allah. Saboda haka wanda baya tsoron Allah ba malami ba ne, ko da malamin ne kuma, duk mai tsoron Allah kuma malami ne kuma ko da ba malamin ba ne. Allahu akbar. Idan mutum baya tsoron Allah ba malami ba ne, walau jama'a min al'ulumi ma jama'a. Suna cewa al'ilmu ashrafu shay'in nalahu rajulun, man lam yakun fihi ilmun lam yakun rajula, ta'allami al-ilma wa amal ya ukhayya bihi, fal ilmu zainun liman bil ilmi qad amila. Ilimi shine mafi darajar abin da ya kamata bawa ya nema a rayuwarsa. Duk mutumin da ya kasance bai da ilimi, to kar ya sa kansa a cikin mutane, kar ya sa kansa a cikin mazaje, ko dai ya zama dabba, ko kuma ya zama a cikin mutanen mace ne ba namiji ba. Ya ce ka nemi ilimi, kuma ɗan uwana in ka nemi ilimin ka yi aiki da ilimin da ka nema, domin ilimi kwalliya ne ga wanda ya nemi ilimi kuma yi aiki da shi. Kuma babban abin burgewa shine Alƙur'ani da kansa ya zo da yaban malamai da kuma yaban ilimi. Alƙur'ani ya yabi ilimi, ya yabi malamai. Ko da babu wata aya sai waɗannan ayoyi kawai ya ishi mai sauraro sanin darajar ilimi da sanin darajar malamai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna. Yace ka ce da su wai shin waɗanda suke da sani da kuma waɗanda ba su da sani za su zamanto daidai? La yastawuna, ba za su zamanto daidai ba. Sadaqallahu azim. Sannan yana cewa qul hal yastawi al-a'ma wal basiru wala zulumatu wala nuru wala zillu wala haruru wama yastawi al-ahya'u wala al-amwatu. Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ta bambance abubuwa masu amfani da marasa amfani. Inuwa mai sanyi tana da amfani ga bayi, iska mai zafi tana cutarwa ga bayi, sannan jahilci yana cutar da bayi, ilimi yana amfanar da bayi, rayuwa tana amfanar da bayi, mutuwa tana cutar da su. To shine Allah ke cewa ma yastawil a'ma wal basiru wala zulumatu wala nuru wala zillu wala haruru. Makaho da mai gani ba za su zamanto daidai ba, hakanan duhu da haske ba za su zamanto daidai ba, kuma hakanan sanyi irin na inuwa baya daidaituwa da iska wadda take mai zafi na rana. Sannan Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wa ma yastawil ahya wal amwatu, kuma rayayyu ba za su taɓa zama daidai da matattu ba. Wannan duka Allah tabaraka ta'ala yana faɗakar da mu mu sani cewa jahilci yana matsayin makanta, jahilci yana matsayin duhu, jahilci yana matsayin zafin rana ne, jahilci yana matsayin mutuwa ne, ilimi kuwa yana matsayin gani ne, ilimi yana matsayin haske ne, ilimi yana matsayin inuwa ne, inuwa mai sanyi, ilimi yana matsayin rayuwa ne. Allah tabaraka ta'ala yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah Ubangiji ya yi shaida cewa lallai babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma mala'iku Da ma'abota ilimi su ma sun yi shaida da haka. Ubangiji ya fara da kansa, sai ya biyanta da mala'iku, sai ya ukunta da ma'abota ilimi. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Yace bari dai shi ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda aka baiwa ilimi. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna ma yakhshallaha min ibadiyil ulama'u. Yace ku sani kaɗai dai malamai suke tsoron Allah baki ɗaya a cikin bayinsa. Wato kai ka ce ba wani mai tsoron Allah in ba malami ba. Shi yasa idan malami baya tsoron Allah ba malami ba. Tsoron Allah shine alamar malanta, amma rashin tsoron Allah wannan jahilci ne. Saboda haka mai tsoron Allah malami ne, ko da bai iya rubuta sunansa ba. Malamin da ya haddace littattafan addini baki ɗaya mara tsoron Allah jahili ne, ko da ya haddace komai da komai. Kuma yana cewa yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Ubangiji yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku da kuma waɗanda aka baiwa ilimi daga cikinsu. A cikinku Allah ya ɗaga muminai, a cikin muminan kuma Allah ya ɗaga malamai, ya ba su waɗansu darajoji masu yawa. A Ibn Majah ya fidda hadisi a cikin Kitabuz Zuhdi cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, yashfa'u yawmal qiyamati salasatun, al-anbiya'u summa al-ulama'u summa shuhada. Ranar alkiyama mutum uku ne za su yi ceto: annabawa, malamai, shahidai. To ɗan uwa mai sauraro, ka yi mamakin girman matsayi da martaba wadda ta zama a tsakanin annabta da shahada. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha illa al-alimuna. Sadaqallahu al-azim. Yace kuma waɗancananka misalai muna buga su ga mutane, amma wa ma yaqiluha illa al-alimuna, babu mai hankaltar su sai masu ilimi. An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mar yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaikum bil ilmi fa wallazi nafsi bi yadihi la yawaddanna rijalun qutilu fi sabilillahi shuhada an yab'asahumullahu ulama lima yarawna min karamatihim wa inna ahadan lam yulad aliman wa innamal ilmu bi ta'allum. Yace ina yi muku wasiya ku nemi ilimi, na rantse da wanda raina yake ƙarƙashin ikonsa. Wallahi ranar alkiyama akwai waɗansu mazaje waɗanda aka kashe su a fagen daga don ɗaukaka addinin Allah, suka mutu shahidai, suna kwaɗayin ina ma Allah ya tashe su ranar alkiyama a malamai, domin abin da suke gani na girma da daraja da matsayi irin na malamai. Ku sani cewa wani ɗaya daga cikinku ba a haife shi malami ba fa, shi ilimi nemansa ake, saboda haka ku je ku nemi ilimi. Kada mutum ya zauna ce shi babansa malami ne ko kakansa malami ne ko gidansu malamai ne, alhali kuma shi jahili ne. A ka je ka nemi ilimi. Mawaƙi yana cewa hayatul qalbi ilmun faktanimhu wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu. Suka ce rayuwar zuciya ana samunta ne da ilimi, saboda haka wanda yake so zuciyarsa ta rayu ya je ya nemi ilimi. Mutuwar zuciya ana haɗuwa da ita ne da jahilci, saboda haka wanda bai so zuciyarsa ta mutu to ya nisanci jahilci. Wani mawaƙin kuma ya ce akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramimu wa zul jahl maitun wa huwa yamshi ala sara yuzannu min al ahya'i wa huwa adimu. Yace ma'abocin ilimi rayayye ne kuma wanzajje ko bayan ya mutu. Ya mutu an binne shi, ƙasusuwansa sun zama rididdigaggu a ƙarƙashin ƙasa, amma yana nan. Ma'abocin jahilci kuwa gawa ne matacce, alhali ga yanan yana tafiya a ban ƙasa yana numfashi. Mutane suna zaton cewa yana daga cikin rayayyu, alhali ya mutu tuntuni. Saboda haka idan mutum ya samu ilimi ko ya mutu yana numfashi, amma idan mutum ya zama jahili ko yana numfashi gawa ne. An karɓo daga Abid Darda'i yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qalilun minat tawfiqi khairun min kasirin minal ilmi. Tawfiqi dan kaɗan, wato dacewa, ƙaramin dacewa ya fi alkhairi daga babban ilimi. Kaɗan daga dacewa ya fi tili na daga ilimi. Allah ya maka tawfiqi ɗan kaɗan ya fi ka tara ilimi da yawa babu dacewa. Kuma ‘yan uwa mu sani ilimi haske ne. Imam Malik Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa laysa ilmu bi kasratir riwaya, inna ma huwa nurun yad'uhu Allahu fil qalbi. Wato ba wai ilimi ba ne yawan riwaya, yawan riwaya, ya haddace riwayoyin ilimi da yawa, ba shi ake kira ilimi ba. Ilimi haske ne da Allah yake saka a cikin zuciyar wanda ya ga dama. Abin da ke ƙara tabbatar da wannan shine maganar Imam Shafi'i a cikin baitukansa guda biyu ɗin nan sanannu da yake cewa shakautu ila waki'in su a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li asi. Yace wai na kai kuka na wurin malami na Waki'u, na kai kukan daƙiƙancin rashin haddace karatu da nake yi, ba na iya haddace karatu, sai shiryar da ni zuwa ga in bar saɓan Allah. Ya ce in dai kaga baka haddace karatu to saɓo kake yi, idan ka bar saɓo ƙwaƙwalwarka za ta buɗe, zuciyarka ma za ta buɗe. Sai ya bani labari ya ce ka sani ilimi haske ne, hasken Allah kuma baya bayar da shi ga mai saɓan Allah. Al'imam Ahmad bin Hanbal yana cewa annasu muhtajuna ila ilmi aksar min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, li'anna at-ta'ama wash-sharaba yuhtaju ilayhi fil yawmi marra aw marratayn, wal ilmu yuhtaju ilayhi bi adadil anfas. Yace mutane suna da tsananin buƙatuwa zuwa ga neman ilimi fiye da buƙatuwarsu zuwa ga neman abinci da abin sha, domin abinci da abin sha ana buƙatarsa ne a rana sau ɗaya ko sau biyu, amma ilimi ana buƙatarsa ne, wato ana buƙatuwa zuwa gare shi ne adadin numfashi. Duk numfashi ana buƙatar ilimi. To kuma ilimin nan shine muka faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo su guda uku. Ilmun akhadha alayhi al-ahd bi kitmanihi, wa ilmun khayyarani fihi, wa ilmun amarani bi tablighihi lil ammi wal khassi min ummati, wa allamani al-qur'ana, wa allamani uluman shatta. Sannan wa allamani al-qur'ana fa kana Jibrilu yuzakkiruni bihi. Allah ta'ala da nake banta da shi a ƙaba ƙausain au adna ya sanar da ni ilimai uku. Ilimin farko ya riƙe alƙawari a kaina kada in sanar da wani na, shi ake kira ilimin haƙiƙa. Ilimi na biyu ya bani zaɓi in sanar da wanda na ga zai iya, shi ake kira ilimin ɗariƙa. Ilimi na uku ya ce in sanar da kowa da kowa, domin shi ne ilimin farilla, ilimin da duk wanda bai yarda da shi ba wuta zai je. Ilimin da yake karantar da tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Wannan ilimi ne wanda ya shafi kowa da kowa. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa la budda an tuqaddima ta'alluma fa kulli shari'atil ilahi muhkama, fal ilmu amri huwa imamul amali kama atan da khairur rusuli, hasil uluman arba'an zassaliki, awwaluha irfanu rabbin maliki, wasani an ta'rifa ma yu'alliqu ala al ibadati fa za tahaqququ, salisuha irfanu halin nafsi min gadriha wa kaidiha wa dassi, lin nafsi aibun, lil fuadi aibun, lirruhi aibun laysa fihi raibu, fal adaba al adaba ya za salik fa innahu al babu li kulli salik. Yace babu makawa muridi, almajiri, musulmi, farkon abin da ya kamata ka fara gabatarwa a rayuwarka shine neman ilimi. Ka fara gabatar da neman ilimi, ka zamanto wato mai tsananin kyautatawa ga shari'ar nan ta Ubangiji. Domin shi ilimi, na rantse da wanda rayuwa take ƙarƙashin ikonsa, shine jagoran aiki, kamar yadda ya zo a hadisi daga annabi mai tsarkin zuciya mai shiryar da halitta, fiyayyen manzannin Allah ga baki ɗaya. Ka nemi ilimi, ilimai guda huɗu, ya kai almajiri. Farkon ilimin da za ka nema shine ilimin sanin Ubangiji mamallaki. Ilimi na biyu, ka san abin da ya rataya a bisa ibadu. Idan ka haɗa ilimin sanin Allah da ilimin ibada, to ka zama arifi masanin Allah. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Ilimi na uku shine ka san halin zuciyarka ta nafsu al'amaratu bisu'i, ka san yaudararta, ka san irin kaidinta, ka san irin bama-baman da take dasawa a ƙarƙashinka wanda in ka taka zai bambin ɗinka. Zuciyar nafsu tana da aibu, zuciyar fu'adu tana da aibu, rai ruhi shi ma yana da aibu, babu ƙarya ko kokwanto a cikin wannan. Saboda haka kai ladabi a shari'a, Kai ladabi a ɗariƙa, kai ladabi a haƙiƙa. Domin ladabi shine ƙofa ga dukkan mai neman shiga fadan Allah. Waɗannan ilimai su ya kamata kowane musulmi ya mai da hankali a game da sha'anin neman su. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya nemi tsari daga ilimi mara amfani, ya roƙi Allah ya bashi ilimi mai amfani. Saboda haka mu ma lallai idan za mu nemi ilimi, mu nemi ilimi mai amfani, mu nemi tsari daga ilimin da bai da amfani. An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-arba'i, min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min du'a'in la yusma. Yace, ya Allah, ina roƙonka, ina roƙo ka tsare ni daga abubuwa guda huɗu. Abu na farko, ka tsare ni daga ilimi mara amfani. Na biyu, ka tsare ni daga zuciya mara tsoron Allah. Na uku, ka tsare ni daga rai wadda ba ta ƙoshi. Na huɗu, ka tsare ni daga addu'ar da ba a karɓarta. Sannan Jabiru ɗan Abdullahi ya rawaici hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sallallahu ilman nafi'an wa ta'awwazu billahi min ilmin la yanfa. Yace ku roƙi Allah ya ba ku ilimi mai amfani, ku nemi tsari da Allah daga ilimi mara amfani, ilimin zagin jama'a, ilimin cuwa-cuwa, ilimin mugunta, ilimin danniya, ilimin 419, ilimin babakere. Ku nemi tsari daga wannan. Ilimi tsoron Allah yake sa, in ilimi ya sa bawa rashin tsoron Allah to bai zama ilimi ba kuma. Sannan sai da Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum idan garin Allah ya waye sai ya ce, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allah, ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani, ka bani arziki wanda yake na halal mai tsarki, sannan ka bani damar yin aiki wanda yake karɓaɓɓe abin karɓa. Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Inna min ashaddin nasi azaban yawmal qiyamati aliman lam yanfa'ahu Allah bi ilmi. Ku sani a cikin mutane waɗanda suka fi tsananin shan azaba ranar alkiyama a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala shine malamin da bai yi aiki da iliminsa ba. An karɓo daga Salmanul Farisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Innal ilma la yanfadu fabtagi minhu ma yanfa'uka. Karka mai da rayuwanka kawai neman ilimi, ko ina ka faɗa neman ilimi kana ganin kaman burgewa kake. Yace ka sani ilimi ko za ka ƙarar da rayuwarka ilimi ba zai ƙare ba. Abin da zan gaya ma kawai, ka nemi abin da zai amfane ka daga ilimi kawai, ka ƙyale sauran. Ka nemi ilimin da zai amfane ka, sauran ka bar su. Ko za ka ƙarar da rayuwanka ilimi ba zai ƙare ba, saboda haka ka nemi wanda zai amfane ka, ya amfani na kusa da kai, ka ƙyale sauran. Sannan yana cewa mallam yanfa'ahu qalilu ilmihi darrahu kasiruhu. Duk wanda kaɗan ɗin iliminsa bai amfane shi ba, to mai yawa cutar da shi zai yi. Duk wanda yake da ilimi ɗan kaɗan bai amfane shi ba, to ko ya tara da yawa ma cutar da shi zai yi. Abi Hurairah ta Allah ya ƙara mar yadda ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masalu ilmin la yanfa'u ka masali kanzin la yunfaqu fi sabilillah. Wato misalin ilimin da bai da amfani kamar misalin taska ce wadda aka tara dukiya a ciki amma ba a ciyar da ita don ɗaukaka addinin Allah. To haka ilimin da bai da amfani yake. Abdullahi ibn Salamin ya tambayi Ka'abu, ya ce masa, mayan fil ilma an suduril ulama'i ba da an yi alamuhu. Wai Ka'abu, me ne yake shafe ilimi a cikin ƙirazan malamai bayan kuma sun karance shi sun san shi, sai kuma ka ga sun yi aiki irin na jahilai, kamar sun manta ilimin ko kuma ilimin ya dawo babu, me yake janyo haka? Sai shi Ka'abu ya ce, a ɗama'u, kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi shi ke shafe ilimi a zukatan malamai. Komin ilimin malami in yana da kwaɗayi za ka ga yana aiki irin na jahili. Kuma kwaɗayin malamai da biyayyar da suke wa sarakuna da bambaɗanci da maula da suke yi a gidajen masu kuɗi shi ne ya janyo da yawa samarin musulmi suka watsar da neman ilimi.
Ganin malaman ma ba sa aiki da iliminsu, sai ya zama an daina neman ilimin. Yadda ake neman ilimi a shekarun baya ba a neman sa haka yanzu. Shi yasa gaba ɗaya samari da 'yan mata suka koma neman ilimin boko kawai, ilimin sana'a. Kowa yana so ya yi kuɗi kawai, tunda malaman ma ai kuɗi suke so su yi. To wannan shine dalilin da yasa al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa inna ma zahada an-nas fi talabil ilmi ma yarawna min qillatin tifa'i man alima bima alima. Yace abin da yasa ga mutane suna gudun neman ilimi a yanzu, abin da suke gani ne na ƙarancin amfanuwa da ilimin ga wanda ya nemi ilimin. Wanda yake da ilimin ma bai amfana da iliminsa ba, to sai su ga su me za su je su yi. Mutum ya je ya tara ilimi, ya tara ilimi, amma ya zo gidan yallaɓai ya wuni a wurin yana ta gyangyaɗi yana bacci, yallaɓai bai fito ba. To dan me wani zai je ya nemo? To wannan ɗabi'un da malamai suke yi shi ya janyo neman ilimi ya rauni yanzu a cikin zukatan samari da 'yan mata. Mawaƙi yana cewa wai iza anta lam yanfa'aka ilmuka lam tajid li ilmika makhluqan minan nas yaqbalu wa in zanaka al ilmu allazi qad hamaltahu wajadta lahu man yajtanihi wa yahmilu. Yace wai idan kai da ka nemi ilimi, ilimin naka bai amfane ka ba, to ba za ka taɓa samun wani abin halitta daga mutane wanda zai karɓi ilimin naka ba balle ya amfana. Tunda kai ma da kake da ilimin ai baka amfana da shi ba, dan me wani zai zo ya amfana da shi? Kai da ilimin ka ya cuce ka, ya wani zai zo shi ma ilimin ya cuce shi? Idan ko ilimin ka ya amfane ka, ya ƙawata ka, ya kyautata ka, ya adanta ka, ilimin da kake ɗauke da shi, to ka tabbatar cewa za ka samu wanda zai biyo ka har gida, zai nemi ya zai ya karɓi wannan ilimi kuma zai aiki da shi. Saboda haka malamai sai su yi hattara, domin malami makaranta ce, rayuwarsa baki ɗaya makaranta ce, maganarsa ana koyi da ita, aikinsa ana koyi da ita, da shi halinsa ma ana koyi da shi. Malami ko tafiya yake ana koyi da shi, kuma ana kula da irin mutanen da yake mu'amala, ana lura da su ya fi girmamawa. Idan aka ya fi girmama mutanen duniya, to almajiransa za su riƙa girmama mutanen duniya. In aka ga yana wulaƙanta mutanen lahira ko mutanen Allah, to almajiransa za su riƙa wulaƙanta mutanen Allah. Abin da suka gani a wurin malaminsu shi za su yi. Shi yasa malami ko yana gaba da wani malami ba a so ya faɗa, saboda kar ya mutu ya bar almajiransa su riƙa gaba da wannan malami. Shi rigima wani abu ne, sunna ce ta Allah tsakanin bayi, to ba a so a shigar da shi kuma cikin lamarin addini. Idan mutum ya taɓa addini ne to sai a yi bayani, amma idan akwai rigima tsakanin bawa da bawa kuma bawan nan ya zama malami ya zama shugaba, to ba a so ya dasa wannan ƙiyayyar a zukatan almajiransa, domin kada ya tafi wannan gaba ko wannan rikici sai al'umma sai ta kasu biyu. Shi kuma Ubangiji ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazabari hukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Saboda haka lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata. Idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi da kuma bin gurabunsa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu ya baru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaidan wa farrij karbahu abadan ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu antal giyasu likulli khaifin wajalin ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شعنه وتقدست أسماعه ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
حب العلاح وخله سر الشهادة اسمه، فالأنبياء إخوانه سلوا جميعا خلفه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
ما البرق إلا ومضه، ما الستر إلا زله، ما الغيث إلا فيضه عما العوالم خيره.